Wato jama'a, tun da Jamhuriyar Musulunci ta fara gudanar da jana'izarta, ƙasashen Turai, wato munafukan ƙasashe ko kuma ce da azzalumai, duka hankalinsu ya riga ya tashi. Sun tabbatar da cewa babu nasara akan wannan yaƙin da suke. Alamomi sun tabbatar musu da cewa fa ba maganar nasara ba American ba. Idan akwai ƙasar da tafi ƙasar American ƙarfi, ba za ta iya samun nasara akan Jamhuriyar Musulunci ba. Trump ya fito yana ta sambatu kala-kala, musamman yadda ya ga al'ummar duniya suna ziyarta suna kuka. Ba ma wai al'ummar duniya yake wannan abin yake bai takaici da haushi ba, a'a, yadda ya ga dubun dubatan al'ummar, ya ga dubun dubatan Iraniyawa suna kuka akan rashin, wato akan shahadar da Sayyid Ayatollah Khamenei yayi, shahadar da yayi, wanda ya ga 'yan ƙasar ba mace ba yara ba mata ba ƙananan yara, ga baki ɗaya al'ummar ƙasar sun fito suna dandazon kuka da rashin shahidi, wato shugaban shahidi, wato uba ga duniyar Musulunci ga baki ɗaya. Wallahi su da kansu, shi da kanshi abin ya bashi mamaki. Ya ce shi bai taɓa tunanin cewa haka ake son sa a ƙasarsa ba, kuma bai taɓa tunanin cewa wannan shahadantarwar za ta ƙara haɗa kai al'ummar musulman duniya, ba ma na Iran ba baki ɗaya. Sannan kuma ya ce wallahi irin abubuwan da ake gaya mai a kansa bai taɓa tuna, kuma ƙarya ne, ya sani. Ya ce shi abin da ake gaya masa akan cewa takurawa 'yan ƙasar yake, muzanta musu yake yi, yana da irin mulkin kama karya kamar yadda irin suke yi. Kun san su ba sa bayyana kansu, su ne masu yin daidai, amma kuma su yadda ake ganin, yadda suke ganin cewa ana mugun takurawa 'yan ƙasar, 'yan ƙasar sun rasa yadda za su yi, wato azabtar da su ake yi. A tunaninsu da a ce a tunaninsu da suke shahadarsa, to 'yan ƙasar za su samu walwala, za su yi murna, za su fito su ji daɗi kamar yadda suke yi a wasu ƙasashen. Sai suka gaba abin ya riga ya canja. Takaici da kuka da bakin ciki ake yake faruwa ta ko ta ina a ƙasar. Sannan ko ina jajantawa ake yi, sannan babu yara, babu ƙanana, babu kowa. Wato 'yan ƙasar sun haɗa kansu wajen jimami da kuka da rashin shahidi. Sannan kuma uwa uba, abin da ya ƙara kitar da su, yanda suka ga ƙasashen duniya suna zuwa suna mubaya'a, suna takaicin mutuwarsa, su sun tabbatar da cewa yau ko Trump ne ya mutu, wallahi ba za a masa abin da aka yi wa Sayyid Ayatollah Khamenei ba. Ko Trump da yake da suke tunanin cewa shine su da suke jagaban duniya, suke mulkar duniya, suke abin da suke ga dama a duniya, suke gayyatar, suke kashewa da rayawa a tunaninsu kenan, suke sawa a yi biyayya dole a kansu, yau ko shine ya mutu, wallahi a tunaninsu ba za a ko shi ne ya mutu, ba za a yi abin da aka yi wato a cikin 'yan kwanakin na a Jamhuriyar Musulunci ba. To cikin ikon Allah, wannan abin kaɗai ya nuna musu cewa babu nasara, dole ne su nemo hanyar sulhu ko kuma su nemo hanyar zaman lafiya. Idan kuma suka ce za su ci gaba da yi fa, sun tabbatar fa yanzu fa gaskiya ce, kuma idon duniya, wato al'ummar duniya ga baki ɗaya, gaskiya suke kallo, ba farfaganda ba, gaskiya suke kallo. Sannan kuma uwa uba ta yi ƙarfin da ba a isa a tankwasar da ita ba. Saboda haka ga baki ɗaya hankalin kafirai da hankalin mushrikai da hankalin munafukan musulmai ga baki ɗaya a tashe yake. Yanda Iran take samun supporters, take samun karbuwa a duniya ga baki ɗaya, ba ma akan musulman kaɗai ba, akan ma waɗanda ba musulman ba, barantana kuma a zo kan musulman, barantana kuma a zo kan munafukan musulman wanda ba sa ƙaunar haka, su kansu sun ji a jikinsu fa babu nasara. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Iran ɗin yau ba irin ta jiya bace. Ina ci gaba da gaya muku, komai zai iya canjawa daga bayan jana'izar nan. Za ku ga ƙarfi, za ku ga yaƙi, za ku ga aiki da cikawa, za ku ga yadda za a takura wa munafukai, kuma za a takura wa American da ƙasar mamaya za su ne kai. Allah ya sa mu dace.
Iran ta aika da saƙo. Lalle ne ya kasance akwai ishara a gare ku a cikin ƙungiyoyi biyu da suka haɗu a yaƙin Badar. Ƙungiya guda tana yaƙi cikin tafarkin Allah, ƙungiya guda kuma ta kafirai ce. Suna ganin ninkin su biyu da idon gani na zahiri. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala yana ƙarfafa wanda ya so da taimakonsa. Lalle a cikin wannan akwai babban wa'azi ga mutane masu basira. Maimakon makami ya zama takwabi, sai kalmomi da ayoyin littafi mai tsarki su ne suka zama kibiyoyi masu guba da ke ratsa zukatan maciya amana. A yayin jana'izar Ayatullahi Khamenei, wadda ta tara mutane sama da miliyan 15 ko 20 a cikin birane biyar na tsawon kwanaki 6, ƙasar Iran ta shirya wa kowanne tawagar ƙasashen waje da suka zo jana'izar takaitaccen saƙo waɗanda suka dace da halayensu. Ga tawagar ƙasar Saudiya da masarautun Gulf waɗanda ke goyon bayan Amerika da Isra'il domin kishin madafin ikonsu.
Iran ta karanta musu ayar yaƙin Badar da ke sama, inda take tunatar da su cewa ƙaramar runduna ta gaskiya tana iya murƙushe babbar runduna da izinin Allah idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya so. Ba su tsaya a nan ba, a inda tawagar ƙasar Turkiya aka karanta musu ayar ɗaukaka masu yaƙi akan waɗanda suka zauna a gida, masu matacciyar zuciya kenan. Yayin da gwamnatin Lebanon aka fuskance su da ayar tsoron sadaukar da kai da miƙa wuya ga Amerika. Ita kuwa ƙungiyar Hezbollah an ce musu kada su raunana. Ku ne masu ƙarfi da kuma ɗaukaka, yayin da ƙungiyar Hamas aka girmama su da ayar alƙawarin da suka ɗaukar wa Allah. Allahu Akbar, ka ji masu yi dan Allah. Wannan fa shine asalin dabarar yaƙi na ruɗarwa, a inda aka soke takwabin yamma ta hanyar amfani da hikima domin canza ma'anar labarin su na propaganda. Kuma duk suna yin wannan ƙaryar ne fa domin sun ga labaran zaman makokin Tehran ya mamaye duka kafafen yaɗa labarai, ta yadda babu wanda yake magana akan 'yancin kan Amerika. Trump ya bayyana damuwarsa ganin kaso 90 cikin 100 na birnin Tehran sun fito suna nuna alhini akan mutuwar jagoransu, wanda kafafen propaganda suka daɗe suna adawa da shi. Duk da wannan barazanar da Trump ya fito yake yi na cewa taron shugabannin ƙasashen a guri ɗaya dama ce ta kashe su baki ɗaya. Amma duk wannan kalaman da ya yi, hakan fa bai sa ya girgiza Iran ba. Domin sun riga da sun nuna wa duniya cewa Iran ba mai rauni ba ce, kuma ita ba ƙasa ce da ake shiga cikinta a kamo shugabanta a fito da shi ba. Hari ɗaya a kan Iran yana nufin asarar daular yamma gabaki ɗaya. Gaskiyar ita ce fa Amerika ta riga da ta gaza ta ko'ina, kuma har yanzu zancen da nake muku suna nan suna tura biliyoyin daloli ta bayan fage domin a tsagaita wuta. Turawar da suke yi a kan yankin Strait of Hormuz ne domin suna tsoron rugujewar tattalin arzikin ƙasarsu. A daidai lokacin da wannan babban shirin ke gudana, babban abin da ke barazanar daidaiton mulkin ƙasar shine ɓacewar Mujtaba Khamenei. Mutumin da ake sa ran zai gaji mahaifinsa, amma an rasa shi tsawon watanni. Babu hotonsa, babu muryarsa, face rubutattun sanarwa kawai. Yayin da ƙungiyoyi uku suke takaddama a asirce, Iran tana iya tafiyar da harkokinta na duniya ba tare da ganin shugaba ɗaya ba.
Gwamnatin Amurka ta yi Allah wadai da suka ga al'umman ƙasar Iran masu zama ko kuma masu zaman makoki na jana'izan shugaban addini na Iran, Ayatollah Ali Khamenei. Mai magana da yawun fadan shugaban ƙasar Amurka, wato Karoline Leavitt, ta faɗa cewa yanda ake ɗaukan hotuna da mutum-mutumi da alluna ɗauke da fuskokin shugaba Trump na Amurka da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, ana zagin su, ana jifan su, ana sukan su, ana cinna musu wuta, al'amari ne wanda ya saba dokoki na duniya kuma ya shiga haƙƙi na ƙasa da ƙasa. Ta ce gwamnatin Amurka tana girmama duk wata ƙasa na duniya, haka ma ƙasar Iran. A daidai lokacin da ake batun yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran, bai kamata a ce al'umman Iran su wulaƙanta hotuna ko fuskokin shugaba Trump na Amurka ba. Amma abubuwan da ke faruwa, kamar wakilin gidan talabijin na CNN ya ruwaito cewa al'umman ƙasar Iran suna son gwamnatinsu, suna son shugaba na addini na ƙasar Iran da aka kashe, Ayatollah Ali Khamenei. Duk da fadan shugaban na Amurka ta ƙaryata maganin CNN, amma kuma shugaba Trump ya ce ya yi mamakin yanda ya ga al'umman Iran na kuka a mutuwan Ayatollah Ali Khamenei, bai taɓa zaton ana son shi haka ba. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Kuma Karoline Leavitt ɗin ta ce za ta gabatar ma Qatar da Pakistan da Oman ƙorafinta a rubuce don abin da aka aikata ma hotunan shugaba Trump na Amurka. Ni kuma na ce shi Trump ɗin nan da shi Prime Minister Netanyahu sun manta su ne suka halaka shugaban addini na ƙasar Iran, Ayatollah Ali Khamenei, a daidai lokacin da al'umman ƙasar Iran ke ikirarin. An gudanar da sallan jana'iza na shugaban addini na ƙasar Iran, Ayatollah Ali Khamenei. Wato wanda ya jagoranci sallan nan wani ɗan shekara 97 ne mai suna Ayatollah Jafar Subhani, wanda shi ma babban malami ne na Shi'a na ƙasar Iran ko kuma a duniyar Shi'a.
An gudanar da wannan jana'izan ne a nan Imam Khomeini Musalla a nan birnin Tehran, wanda aka ce kiyasi kamar yadda gidan talabijin na CNN ta kawo, an ce akalla mutum miliyan 18 suka halarci wannan jana'izan. Amma gidan talabijin na Press TV na ƙasar Iran ta ce akalla mutum miliyan 25 suka halarci wannan sallan jana'izan, wanda manyan tituna a birnin Tehran aka rufe su. An ce akalla kilomita zagaye kilomita 8 duk bil adama ne a cikin wurin wanda suka halarci wannan jana'izan. Aiko an yi kallon bil adama. Gashi nan na sa muku hotuna ku gani, abin sai wanda ya gani. Allah ya samu dace. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Show. Muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani, wanda da dama daga cikin jami'an gwamnatin Iran da manya-manyan shugabanni na ƙasashen duniya sun halarci wannan sallan jana'izan, har da jagororin daga ƙasar Saudi Arabia, daga Oman, daga Egypt, daga Qatar, Pakistan, Saudi Arabia da ƙasashe irin su Georgia da ƙasar China da ƙasar Rasha, wanda an ce sun halarci sallan. Wasu sun tsaya a tsaye, amma dai sun yi showing respect ne kawai, ba wai zan ce sallan suka yi ba. Allah ya sa mu dace. Sai an ji ku.
Wato ƙasashen NATO suna shirin yin babban kuskure yayin da za su yi zama gobe da jibi, wato ranar 7 ga watan wannan wata na Julai da muke ciki da kuma ranar 8 ga wannan watan Julai din. Daga cikin abin da za su tattauna shine suna so su daɗa jaddada goyon bayan su a Ukraine, yayin da za su ba mu Ukraine dala biliyan 80 domin ci gaba da yaƙi da Rasha. Za su daɗa tabbatar da Rasha a matsayin barazana ce, future barazana ce ma ƙasashen NATO, wanda aka yake nufin cewa nan ba da jimawa ba kaɗan dole za su yaƙe ta gadan-gadan. Suna so daɗa jaddada cewa ƙasar Iran ba za ta taɓa mallakar nuclear weapon ba. Abin da zai baka mamaki wannan tattaunawa ƙarshen shine already Iran a MOU da suka cimma yarjejeniya da ƙasar Amurka ta daɗa tabbatarwa a cikin MOU cewa ba za ta mallaki nuclear weapon ba. Ta amince ba akan haka har tattaunawa dai zo wannan gaba. So abin da zai baka mamaki, menene ƙasashen NATO suke nufi da wannan abu? Me suke nufi da Iran ba za ta mallaki? Shin suna so su shigo yaƙin nan kenan, suna ganin da ci bayan sun ga me ya faru da Amurka? Wanda zan iya ce maka, kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka. Nan suna goyon bayan Ukraine. Shekara nawa kenan? Muna neman shekara 3 zuwa 4 ana fafata, sun kasa ganin bayan Rasha da kuɗi da makamai da duk wani gudunmawa da suke ba ma Ukraine. Sun kasa ganin bayanta, sun kasa ganin bayan Rasha. So yanzu ne kuma da za su haɗa yaƙi biyu, suna jaddada goyon bayan su akan Ukraine a ci gaba da Rasha, sannan suna neman su sake shigowa yaƙin da bai shafe su ba. Ka gane lissafin? Ko da ya shafe su, amma ai yaƙin yanda yake tafiya bai kama. To haka yana nuna maka cewa ka fahimci cewa maganan zaman lafiya babu a wannan yankin, babu shi, kuma ƙasashen wurin sun sani. So duk wannan abin da suke shirin yi yanzu, abu ɗaya ne da zai faru: idan ƙasashen Larabawa suka taru suka ce, "A'a, wannan abun ku fita a tsabgan shi, yanda kuke NATO mu ma muna nan, in aka taɓa ɗaya zama shikenan," solving ya matsala ya kare. Amma Larabawa sai sun munafurce kansu suke jin daɗi. So wannan aside, wato za su jaddada Rasha a matsayin barazana. Haka yana nufin cewa dole suna da tsari da kuma shirye-shirye da suke yi na yakar Rasha, wanda gadan duk wani wanda yake bibiyan wannan siyasan ya san akwai wannan a ƙasa. Wato irin wannan abubuwan shine irin abubuwan da ya dinga faruwa lokacin da za a yi yaƙin duniya na biyu. Wato zaka ga kaman kowa na shiri, yana shirye-shiryen yaƙi, wannan na cakalan kaza, tension na ƙaruwa, pressure na ƙaruwa. Same thing abin da yake faruwa, same thing. Wato duk wannan abu da kaga yake faruwa alama ne zai tabbatar maka cewa yaƙin duniya na uku yana nan kusan. An ce nan kusa, ba ana nufin watanni, shekara ɗaya ba, zai iya ɗauka ma shekara 5, amma ka gane yana kusa, ka gane yana kusa, zai iya mafin haka. Amma kowace ƙasa ka duba yadda kawai zaman lafiya ne ba so, kuma ba wani abu ba ne, mulki, mulki kawai. Kowa na so ya jaddada cewa sai ya ci zalun wani, saboda duniyan yana so ya zama survival of the fittest, kuma ya riga ya zama cin zali kawai. Ya za a yi in danne ka, in ci zalin ka, in ta dukiya? Akan dukiya ne duk wannan abin da ka gani. Kuɗi, kuɗi ne zalla akan bawo. Kar ka ɗauka wani tashin hankali. Duk wani tsana da kaga an yi wa wata addini ko an wa wasu kabila, domin kawai sun tsaya akan hanyar ka na cin wani dukiya ne, ka mulki duniya, shine duk abu, mulki kawai. So wannan shine. Amma ni ina da tabbacin cewa za su yi kuskuren da ba ma kuskuren da ba su taɓa tunani ba, sun ma ɗauki hanyar kuskure dama already. Ka gane, sun ma ɗauka, saboda ai ba za ka haɗa tattalin arzikin su a baya da kuma yanzu ba, ba za ka haɗa ba.
Ba za ka haɗa ba. Su ƙasashen NATO ɗin ma, Europe ɗin gaba ɗaya entirely, ba za ka haɗa ba. So za mu tsaya mu ga yadda zaman zai kaya a tsakanin gobe zuwa jibi, insha Allah. Wani result za su cimma? Na farko, za su jaddada Rasha a matsayin barazana, za su ba mu Ukraine kuɗin nan. Shin wani mataki za su ɗauka game da cewa Iran ba za ta mallaki nuclear weapon ɗin ba? Mu ji me za su ɗauka. Iran tana daidai da su. Idan ka cakili Iran da Rasha a matsayin ki da NATO, automatic ka san da wasu ƙasashe suke. BRICS ne kawai, su North Korea, su China, duk da su kake yaki. Kuma kai ka sani ya rabu biyu ƙarfi. Za mu sa ido mu gani. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace. So ka shirya, ka shirya. Duniyar da muke ciki yanzu, jajirtattun mutane suke so, masu ƙwarin kai wanda za su tashi a cikin chaos ɗin nan, su tashi su jaddada gaskiya. Yawa, holding mutane accountable ma magana ne na wai kana a zuwa zauna lafiya, lokaci ya wuce. Yawa, kowa bare bari a ci zalinsa wani dai kawai duniyar ta ƙone, shine gaskiyar magana. Allah ya samu dace.
Barira Alhassan tana zargin babban asibiti a Gombe da cire mata kidney ɗaya lokacin da aka mata CS. Yar shekara 38 kuma mother of 10, wadda take da yara 10, tana zargin wani babban asibiti a Gombe da cire mata kidney lokacin da aka mata CS. Ta ce ta je aihuwa ne, sai aka ce mata ba za ta aihu ba, sai dai a yi emergency CS. Bayan an yi emergency CS, an cire wannan yaron successfully, ta haifi yaro, ta koma gida. An fara tun daga ƙarfe 10 har ƙarfe 12:30. An yi awa 2.5 ana mata CS, ana mata tiyata. Bayan ta koma gida, sai ta fara jin jikinta, tana jin ciwon ciki, tana ta amai, sannan kuma abdominal pain ya kama ta, sannan idan ta yi fitsari tana jin zafi. Hankalinta ya tashi, yan uwanta hankalinsu ya tashi, su ma jama'an gari hankalinsu ya tashi. Bayan sun je wani asibiti sun gwada, aka ce musu tana da kidney ƙwaya ɗaya ne. Har ma doctor ya tambaye ta, yace ko ta taɓa sai da kidney nata. Ta ce a ba taɓa sai da kidney nata ba. In fact, wannan shine na farko ma da aka taɓa mata tiyata. Ba a taɓa mata tiyata ba. Yaranta guda tara gaba ɗaya ta haifa ne ba tare da tiyata ba. Wannan na ƙarshen ne shine aka mata tiyata. To, hankalin yan uwanta da mijinta suka tashi, sai suka koma wannan asibitin, suka je a je a yi bincike. Bayan an je an yi bincike, hospital management din suka ba da bincike, har suka biya kuɗi 60,000 saboda radiologist ya duba, ya scanning. Aka yi scanning. Bayan an yi scanning, an duba, an gani, sai aka ga cewa tana da kidney ƙwaya ɗaya ne, tana da kidney ƙwaya ɗaya. Ta ce ina, ita ai result na 2015 da ta yi scanning na 2015 ya nuna cewa tana da kidney guda biyu ne. Lokacin da yan uwanta hankalin su ya tashi sosai matuƙa, cewa idan 2015 ya nuna cewa tana da kidney guda biyu, to ina kidney ɗayan ya je? Aka ɗauko medical file ɗinta aka duba, aka babu document a ciki a wannan babban asibiti. Hankalin yan uwanta da mijinta ya tashi, sai suka tafi Ministry of Health Gombe, sai suka kai ƙara, suka yi petition, suka kai ƙara. So yanzu dai ana bincike, because yan uwanta da mijinta sun ce suna neman comprehensive and independent investigation review. Ba sa son wani asibitin gwamnati, a suna son wani independent body ya yi bincike, gano cewa shin da gaske ne an haife ta da kidney ƙwaya ɗaya ko kuma dai an cire mata ne. Because ta tambayi mata yan uwanta akan cewa idan an yi tiyata, an yi CS, haka ake ji ana amai, ana jin ciwon ciki? Suka ce ina, ba a yin haka, ba su taɓa experience wannan ba. Mafi yawan matan da suka tambaya suka gaya mata cewa ba a taɓa yin wannan ba. To, inda hankalinta ma ya ƙara tashi, doctor da ta je wani asibiti tambaya cewa ko ta taɓa sai da kidney nata ne, ta ce a ba taɓa sai da kidney ba, wannan shine farko ma da aka yi mata tiyata. Sun je asibiti ya kai guda uku, duk asibitin yana nuna mata cewa tana da kidney ɗaya ne, kuma suna tambayar ta ko ta taɓa sai da kidney nata. To, kamar yadda na gaya maka, akwai yayanta inda sunan shi Alhassan Zakariya. Shi ma yayanta ya je ya yi bincike, ya gani shi ma the same asibiti da yan uwanta sun je sun duba, sun ga cewa lalle doctors ya gwada cewa tana da kidney ɗaya ne kuma, amma sun ce 2015 radiologist da ya scanning ya nuna cewa tana da kidney guda biyu. To ina kidney ɗayan ya je? Hankalinsu ya tashi. Inda hankalinsu ya tashi, suka ce to normally daman CS baya wuce irin minti 40 ko zuwa awa 1, amma ita an yi mata awa 2.5. Inda hankalinsu ma ya fara tashi kenan, me yasa nata ya bambanta da sauran mata, an yi awa 2.5 ana mata CS, kuma bayan an gama mata CS tana dawowa, sai kuma ba za ta ma iya tafiya ba, Magana ma ba ta responding. Sanda da je wani asibiti, sai aka dawo aka dan yi mata treatment, sannan ta dawo tana magana. Hankalin mijinta, Malam Awalu Mai Lemu Pantami, hankalin shi ya tashi matuka. Ya ce hankalin shi bai tashi ba saboda ta haifi yara ɗaya ɗaya har guda tara, bai taɓa ganin ta yi wannan abun ba, bai taɓa ganin cewa ba ta iya tafiya ba, cikinta na ciwo ba, tana da abdominal pain, jikinta yana kumbura, ƙafafunta yana kumbura, sannan kuma fiskanta ma yana kumbura, sannan kuma tana jin ciwon ciki, kuma abdominal pain ya kama ta. Bai taɓa ba. Wannan yaro na 10 ne suka yi experience. Suka ce suna neman a musu adalci, a yi bincike. Kuma binciken da suke nema, suna neman bincike ne na ba na gwamnati ba, wato bincike ne wanda suke so independent review, independent investigation and comprehensive review suke nema, wani independent body, a samu wani independent, wato private hospital, su yi wannan binciken a gano. Even though cewa yanzu dai issues din yana under Ministry of Health Gombe. Daily Trust ta yi hira da 'yan uwanta, Daily Trust ta yi hira da mijinta, kuma ta yi hira da asibitin. Asibitin suka ce it is unfounded and unsupported by medical evidence. Suka ce wannan maganan ba gaskiya ba ne kuma bai da tushe, saboda dalilai mai ƙarfi daga asibiti ya nuna cewa an haife ta da kidney ƙwaya ɗaya ne, kuma ana iya haifan mutum da kidney ɗaya. Sai dai ko wanda aka haife shi da kidney ɗaya ma bai san yana da shi ba, sai ya je ya yi bincike zai gane cewa yana da shi ne ko baya da shi. Kuma inda yana da shi, inda kuma bai da shi ma ba zai sa cewa ciwo ya kama ka ba. In guda ɗaya ne ma ba zai kama ka ba, don ba za ka san kama kana da shi ba sai ka yi bincike. Suka ce abin da suka sani dai, sun gwada ta, sun ga cewa tana da kidney ɗaya. Kuma inda aka yi mata tiyata, suka ce ya bambanta because lower abdominal zone ne aka yi mata tiyata. Yawwa, ya bambanta da kuma inda take maganar kidney, akwai bambanci. Don haka su asibiti sun ce ba a cire mata ba. Su dai abin da suka yi mata, sun mata tiyata, sun cire yaro. Don haka duk wani jita-jita da ƙarairaki da ake maganar cewa ai gashi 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 gashi, ba gaskiya a ciki. Yanzu dai suna under investigation under Ministry of Health Gombe. Allah samu dace. To, me za ku ce dangane da wannan abin da ya faru da Barira Alasan na tana zargin babban asibiti a Gombe da cire mata kidney ƙwaya ɗaya lokacin da aka mata CS? Yanzu haka tana da yara 10, wannan ta haifi na 10 kenan. Me za ku ce? Sai dai ku sa mana shi a comment section. Daily Trust ne ta ruwaito wannan, sai kun sa mana shi a comment section.
Allahu akbar kabiran. Dan darajan Annabi Muhammadu, duk wani musulmi mai kishin musulunci ya je ya yi sharing wannan bidiyon, ka yi sharing kuma ka yi typing masha Allah ko alhamdulillah a comment section. Dan wallahi tallahi wannan labari labari ne da yake nuna karaya karara. Abin da muke son gani kenan a idanun Benjamin Netanyahu, wato Prime Minister na ƙasar Isra'ila. Muna son mu ga faɗuwa karara a idansa. Kuma wallahi alhamdulillahi, wannan faɗuwa karara a idan Benjamin Netanyahu ya fito. Abin da muke son gani kenan. Benjamin Netanyahu ne da kansa yake cewa ya amince da buƙatar Donald Trump na kada ya kai mayarwa ƙasar Iran martani. Alhamdulillah, dama da ya ce baya ji, ba a isa ba, ba a isa a faɗa masa ya ji ba. To alhamdulillah, yanzu wuta ta faɗa masa ya ji, ya ga balbalin wuta, ya ga balbalin bala'i, dole ne ya ji. Alhamdulillah, ƙasar Iran tana da ƙarfi, ƙarfin ƙasar Iran ya kai ƙarfi. Alhamdulillah, Allah muna gode maka. Allah ka ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka ƙara ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Alhamdulillah, musulunci na nasara, musulunci na nasara. Alhamdulillah, wannan sahihin labari ne. Kuna gani, Aljazira su suka rawaito wannan labari. Kai ma za ka iya zuwa ka duba da kanka. Aljazira su suka bai wallafa wannan labari, ka je ka duba pejinsu za ka gani. Alhamdulillah, alhamdulillah, ka gode wa Allah, duk musulmi ya gode wa Allah. Nasara na tunkaro musulunci, nasara na tunkaro musulunci. Alhamdulillah, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, alhamdulillah.
Abin da har yanzu al'umma suka kasa ganewa guda ɗaya ne, su siyasar daular musulunci ne ba za ka taɓa gane mata ba. Duk iya zurfin tunaninka a siyasar da suke da ita yanzu a duniya, baka sai gane mata ba, baka sai gane mata ba, na rantse da Allah. Saboda wani system da suka yi, bayan wajen wata 2 da wani abu ana ajiye da ainihin jisman, kamar gangar jikin Shahid Alkhamini a yanda suka ce haka ne. To da aka tashi kuma gurin binnewa, sai ya zamana Dukkan wani shugaba da zai zo wannan guri, jana'iza kenan, zai zo kabarin Alkhamini, to idan suka tashi fa ayar Alkur'ani suke sa masa, wacce ta yi daidai da irin siyasarsa, wacce kuma ta yi daidai da irin halayensa, wacce kuma ta yi daidai da irin tafiyarsa, wacce kuma ta yi daidai da irin yadda yake mulkin ƙasarsa. Haka suka yi. Hakan me yake nufi kai ana ka tunani? Saboda musulunci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iran kai, ai mutanen da kawai kalli su kawai al'umma, wallahi kawai kalli wannan mutanen Farisawa ba. Salman al-Farisi kenan ai, Annabi ya faɗe su ai, Farisawa ne ai, ba su da wasa ai, ba su da wasa, kuma har yanzu suna nan akan bakansu. Mu maganganun da muke ni so biyu ana wannan ɗina a neman gargaɗi akan wannan maganar. Shi yasa za ku ringa da za ku kuka ji daga baki ɗaya suna ɗauke wuta. Sai na zauna na samu dama na bawa na zauna da iyali na in huta ni ma, kamar yadda yanayin yadda na ga an sun samun ido su suke duk yanda za su yi su kama ni da wani laifi. Ba wai ɓangaren daular musulunci ba fa, ɓangaren Yahudawa ba, ɓangaren Yahudawa so suke su kama ni da koya yake, saboda wannan wanda na ta yi da baya na ta faɗa abubuwan da suke faruwa da aka zauna aka ce to an yafe min, amma na gaba kuma in yi a hankali, na gaba in yi a hankali. Musamman bidiyon da ya daga hankali, bidiyon da na je Hormuz, na je na ɗauko wannan bidiyon, ashe kuma na hau kwale-kwale na shiga ciki a irin masu kamun kifi ɗin nan, ko ba a yi sati ba a gurin aka kawo farmaki. Shine aka kawo wannan jirgin ruwan nasu mai na leƙen asirin ƙasa, Mari kenan, wanda yake tafiya ta ƙarƙashin ruwa. Abinda kuma duniya bata gane ba shine, idan na faɗi wata magana, ina jin da daman ku a cikin wanda za su ji wannan bidiyon, 30% za su iya yadda da maganar, 70% ba za su iya yadda da wannan maganar ba. Ko kun san da cewa a cikin sojojin daular musulunci akwai kifaye? Wallahi suna da kifaye sojoji, sun ba su munanan munanan training. Kifi ɗayan nan, kifi ɗayan nan, kifi ɗaya wanda ka san zaka je ka siya ka a soya ma ka ci, to wallahi billahi lazi suna da sojoji kifaye. Sunan kifin dolphin. Wannan kifin wanda zaka Turawa suna wasa da shi, wanda shine kifi guda ɗaya a duniya wanda yake da yana da zaka, yana da ƙwaƙwalwa mai kyau, kamar yana son ɗan adam, sannan kuma yana taimakawa ɗan adam. Ko da ɗan adam ya gani a cikin ruwa zai mutu, yakan ƙoƙarin ya ga ya ciro shi. Shi wannan kifin yana da alaƙa da bashar, yana alaƙa da bani adam. To wallahi suna da sojoji na wannan kifayen, suna da wannan sojojin. To ta yaya aka yi ma suka kori waɗannan manya-manyan jiragen su Abraham Lincoln, su USS menene, Harry Trump ne ko wane ne, da USS George Bush? Ta yaya suka yi musu raga-raga? Ai siyasar waɗannan mutanen su kuma duk wani mataki da daular yawancin ƙasashen suka ɗauka a kansa, su sun iya dafa. Suna nan fa akan bakansu cewa in dai zaka wuce sai ka biya wannan kuɗin, kuma Nasara da Yahudu ba su isa su juya su ba. Sannan kuma duk wata ƙasa da take goyon bayan su, musamman Lebanon, ba isa a taɓa ta ba. Ba in aka kare kyari, in aka tsayar da yaƙi da ita daular musulunci, to ba isa a koma kan Lebanon ba. Ko kun san ajiya Hofin me suka yi? Abubuwan su ma da suka yi manya ne ai, kayan aiki ne da su ba gurin su wallahi. A rufe Hormuz ta can gurin, ta nan gurin kuma su rufe Babal Mandab. Kaga kun ga babu ta ba shiga kenan. Yanzu ina ciwon din yake, ina surutun sa yake, ina maganganun sa yake? Yanzu ya koma kan Afirka, ya koma kan Afirka, musamman mu nan ana nan ana ta yi mana da wani abin dai, Allah ya kiyaye kawai.
Wato mutanen nan fa ƙwararren 'yan siyasa ne fa, kuna ganin su fa. Wannan ne suka fito suna samun saɓani tsakanin junansu, Netanyahu da JD Vance, mataimakin shugaban ƙasar Amurka. Kun san dama ana ta zargin Netanyahu akan yadda zai yi ya dada abubuwan nan duk su yi tsamari ya fi ƙarfin hannun Amurka, ya kasance Amurka ta shiga cikin yaƙin nan jugu-jugu, wanda ba ta da wani option illa ta ci gaba da tsoma kanta a cikin yaƙin nan. Shine JD Vance ya fita tun kwanaki, dama ya taɓa yin magana, kuma shine kuma ƙara yin magana yanzu, ke cewa yanzu fa Israel ba ta da ƙawaye kwata-kwata. Ya ce kuma in ba da taimakon United States ba, Israel ba za ta ci gaba da abubuwan da take so ta dinga na kare kanta, a yadda yake magana ma ga baki ɗaya. Shine kuwa mutumin ku Netanyahu, kun san shi dama baya barin ta kwana, duk ya raina da 'yan siyasa Amurka saboda karnukansa ne, su suke yi abin da suka ce musu yi suke. Shine fito yake mai masa da martani, yake cewa ai yanzu mun kai gajin kanmu da za mu iya ci da kanmu, ba dole wai sai da tallafin Amurka za mu ci gaba da rayuwa ba. Amurka take funding din economy ɗinsu, kai duk wani abubuwa tattalin arziki, kai.
Ba abin da ma zaka ce ba Amurka ce take yi ba, saboda duk kuɗin harajin al'ummar su na ƙasar ake yi ba, ana zuwa ana kai shi cikin Israel, suna amfani da shi suna bunƙasa tattalin arzikin su. Shine Netanyahu ke ce ayan sun je gabar da masu ba ma ba sa buƙatar tallafin Amurka. Kuma yake ce inda batun ƙawaye ne, muna da ƙawaye, ba da misali kamar India. Dama India kusan addinin Hindi ne, suna da adawa da musulmai sosai fiye da ba kwa tunani. Yanzu musulmin dan Indiya, irin cikin matsin da yake ci akai yan Hindu, Allah ne kaɗai ya sani in gaya muku. To shi yasa saboda silar suna da adawa tsakaninsu da musulmai, shine yan Hindu kusan biliyan 1 suna supporting ɗin Israel sosai. Shine Netanyahu ke ba da misali, ke cewa ma Amurka da take population miliyan 300 da wani abu, to muna da population biliyan 1 wanda yake supporting ɗinmu, India kenan. Abin da ya faɗa kenan. Kun san kuma yanzu JD Vance ba zai iya zuwa mai da martani ba, saboda ya san cewa Israel uwar gidansu ce. In dai bai mata ladabi ba ya rusuna, wallahi ba ma presidential election ba, ba wai na candidacy ba, presidential candidate ba ma ba zai ma same shi a jam'iyyar ta Republican ba, ba zai same ta ba. Ballantana ma a ce har ga zaɓe wai a ce ya ci. Sai ya durƙusa wannan ƙasa nan ta Yahudawa, sannan zai samu ya ci gaba a rayuwarsa ta yan Amurka. Haka tsarin yake, kuma haka za su yi haƙuri, ba yadda suka iya.
Ƙasar North Korea, wato Kim Jong-un, ya tabbatarwa da ƙasashen Larabawa, wato Middle East, lalle lalle su goya wa ƙasar Iran baya. Idan kuma har sun ƙi, to lalle lalle za su dawo wata rana su gane cewa ƙasar Isra'il ɗin wadda take tinƙaho da nuna isa da cewa ita ƙasa ce wato mai ji da kanta, wato babbar ƙasa, to za ta kasance babu ita, an shafe ta, ba su da makama kenan. Don haka tun wuri su riƙe Iran, su kama Iran hannu bibbiyu, ya zamto dukkan waɗansu al'amuransu ya zamto suna tare da Iran. To Allah ya samu dace. A yi following, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci. Mun gode. Shugaban ƙasa Najeriya, wato Bola Ahmad Tinubu, ya gayyato wato shugaban cocin duniya na Katolika mai suna Papa Roma, inda an gayyato shi ba don komai ba ya zo ya gudanar da addu'a na zaman lafiya a ƙasar Najeriya da bunƙasa tattalin arziki ta Najeriya, inda a yanzu Najeriya babu abin da take buƙata illa ta samu zaman lafiya da kuma tattalin arzikinta ya ƙara haɓaka. Wannan shine dalilin gayyato shi. Sannan kuma a Bola Ahmad Tinubu wato sun zauna da shi shugaban coci na duniya, wato Papa Roma, sun zauna sun tattauna sosai a ofis ɗinsa, inda tattaunawan yake cewa ta ba da muhimmanci sosai. Sannan kuma addu'o'in da aka gabatar zai inganta wato zaman lafiya a Najeriya da kuma wato bunƙasa tattalin arziki a ƙasar. To Allah ya samu dace. A yi following, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci da faɗakarwa. Ungo ƙasar Nijar, wato ƙarƙashin jagorancin Abdulrahman Tchiani, sun kama mutane aƙalla 16 wadda suke alakanta kansu da matsayin jinsi, wadda kuma a baya ƙasar Nijar ta tanadi doka duk wanda ya alakanta kansa a matsayin jinsi ɗaya, wato akwai hukunce-hukunce wadda doka ta baya. Dai wannan mutane guda 16, hukuncin wato ɗaurin a kurkuku shekara 10 zuwa dai shekara 5, wadda ya danganta da yanayin abun yadda ya kama. Sannan kuma akwai tara akalla dala 18,000 zuwa dala 100,000. Da Abdulrahman Tchiani ya ce ba za a tsaya ana kallon wannan al'amarin ba, duk wanda aka kama da irin waɗannan abubuwan to lalle lalle hukunci sai ya hau kansa gaba ɗaya a ƙasar Nijar. To a yi mana following, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci da faɗakarwa. Mun gode. A yi following, a yi liking, a yi comment duka don a ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai.